Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tarjamar Alƙur'ani da muke gabatarwa, idan ban manta ba darasinmu na baya mun faro suratul mursalat, inda muka yi aya ta 1 har zuwa aya ta 28. Ko wailu yawma idhil lil mukaththibin kenan. Daga muka za mu tashi daga 29 inda Allah subhanahu wataala ke magana da kafurai, ya ce in taliqu, ku tafi, ila ma kuntum bihi tukadzibun, zuwa ga abin da kuka kasance kuna karyatawa a rayuwanku ta duniya. Azaba kenan ko? Yawma yud'una ila nari jahannama da'a, ranar da za a tura su tunkuɗa zuwa wutan jahannama matuƙar tunkuɗawa. Ko sai a ce masu hadhihi naru lati kuntum biha tukadzibun, ita ce wutar da kuke karyatawa a duniya. Ko afasihirun hadha am antum la tubsirun, wannan din ma sihiri ne ko kuma ku ne wanda ba ku gani da kyau? To shine in ɗaliku ila ma kuntum bihi tukadzibun, sai a ce masa in ɗaliku, ku tafi, ila zillin, zuwa ga wacce inuwa, zai salasi shu'a, wanda take da kusurwa guda uku. Je inu wancan inuwar wanda take da kusurwa uku. Idan suka je sai su tadda la zalilin, babu wata inuwa sai azaba ce, wala yughni min Allah, sannan baya wadatar da su daga harshen wuta Allah. Ko innaha, lalle ita wannan wutan nan, tarmi bi sharari, tana jefar da wasu tarsisi na wuta, kalkasur, yadda ka san benaye haka abubuwan da take jefarwa kawai, abubuwan da take fitarwa na tarsasi. Ka annau, kai ka ce wannan abun da take jefarwa inna jimalatan suhur, kai ka ce bakaken raƙuma ne saboda girmansa. Allah ya ce wailu, lalle azaba ta tabbata, yawma idhin, a wannan ranar, lil mukazzibin, ga wanda suka karyata. Hadha yawmu la yantiqun, Allah ce zai ce musu wannan rana ne, rana ce wanda la yantiqun, wanda ba sa iya yin magana, ba sa iya yin magana komai. Wala yu'zanu lahum, sannan ba za a yi musu izini ba, fa ya'taziru, su kawo hanzari akan kafircin su da miyagun ayyukan da suka gabatar da a duniya. Ba za a musu uzuri ba, ba za a saurara musu ba. Wailu yawma idhil lil mukazzibi, azaba ta tabbata ga masu karyatawa. Hadha yawmul fasli, wannan shine ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Jama'anakum, gashi mun haɗo ku, mun tattaro ku gaba ɗaya, wal awwalina, har da mutanen farko. Allah ce fa in kana lakum kaidu, idan kasance kuna da wata dabara, fa kidu, to ku shirya mun dabarar da za ku tsere kar a kama ku. Ko ta yi daidai da inda Allah ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. Bayan an gama duka an haɗa su waje ɗaya ɗin, sai a gaya musu wannan. To nan ɗin ma fa in kana lakum kaidu fakidun, in kun kasance kuna da wata dabara, wata dabaran da za ku yi ya zamanto ku tsere mun, ku tsere wa azabar Allah subhanahu wataala, to ku yi ko to kuma ba su da ita. Wailu yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata ga masu karyatawa. Allah ce innal muttaqina, kaga usulubi ne na Qur'ani, in yi magana akan mutanen banza sai ya yi magana akan mutanen kirki. To su wa'ancan abubuwan nan da aka yi magana duka za su samu mutanen banza ne, kafirai ko da ire-iren su masu miyagun ayyuka. To amma su masu takawa fa, innal muttaqina, lalle masu takawa, fi zilalin, su suna cikin wasu inuwowi, wa uyun, da kuma wasu idanuwan ruwa haka, ko wanda da wasu idanuwa haka wanda suke bubbugowa haka, fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu, kamar yadda ya zo a cikin suratul Muhammad. Wa fawakiha, da kayan marmari ɗin nan su furut ɗin nan, bima yashtahun, abin da suke sha'awa. Kulu, za a ce musu ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, yana mai daɗi, mai daɗin haɗiya. Ko bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Inna kadhalika, kamar yadda muka baku ɗin nan, najzil muhsinin, haka muke saka ma wanda suka kyautata ayyukansu, suka kyautata ayyukan ibada, suka kyautata ayyukansu tsakaninsu da Allah, suka kyautata ayyukansu tsakaninsu da bayi, haka muke saka musu. Wailu yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata ga masu karyatawa. To su kuma fa kafirai, mutanen banza, za a ce musu kulu, ku ci, wa tamatta'u, ku ji daɗi, qalilan, ɗan kaɗan ne. Amma dai abin da ake so ku gane, innakum mujrimun, ku masu laifi ne, kasancewan ba ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba kwa yin ayyuka masu kyau. To don haka ko da shekara 1000 ne mutum ya yi a duniya, in dai bai imani ba, duka dai qalilan ɗin, daɗin da mutum duk ya ji a duniya duka qalilan ne. Ko daɗin Fir'auna ma, ai ko daɗin shaiɗan ma qalilan ne, wanda tun farkon duniya har ƙarshe duka shi ma qalilan ne in an kwatanta da lahira. Wailu yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata ga masu karyatawa.
Wa idza qila lahum irka'u la yarka'un, idan aka ce musu su yi sallah ba sa yin sallah. Nan a ruku'i, idan aka ce musu su yi ruku'i ba sa yin ruku'i. An ambaci ruku'i ana nufin sallah ko? Yawwa, wa idza qila lahum irka'u ma'ana sallu, la yarka'u la yusallun ko? Qur'ani yana da wannan usulubi ne, warka'u ma'ar raki'in ma'ana sallu ma'al musallin. Tabbat yada abi lahabin wa tab, hannayensa kaga an ambaci hannaye amma ana nufin shi din ne gaba ɗaya. To don haka itlaqul juz ma iradatul kull ko? Yawa. Wailu yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata ga masu karyatawa. Fa bi ayi hadithin, da wani sabon abu ne, da wani sabon labari, da wani magana ne ba da bayan alqur'ani yu'minu za ku imani da shi? Qur'anin nan da ya kawo muku labarin mutanen farko da na ƙarshe, ya gaya muku abubuwa kuka tabbatar da shi ku ɗin ma, ya gaya muku wasu abubuwan kafin su faru kuma suka zo suka faru. Idan har ba ku yi imani da shi ba, wanda kuma an nemi ku kawo ko da sura ɗaya ko da aya ɗaya irin Qur'anin kun gagara kawowa, idan ba ku yi yarda da wannan ba a matsayin shi littafi ne na Allah, ba ku yarda da wannan a matsayinsa na manzon Allah ba ne, to menene wani sabon abu ne wanda za a je a kawo maku ku yi imani da shi? Ba wai hadisan manzon Allah ba inda suke fasarawa da wani hadisi ne za ku yi imani bayan Qur'ani, ba hadisi ba ne, ana maganar sabon abu ne ko? Yawwa, kamar da Qur'ani ma Allah ce zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, yana magana akan Qur'ani, bani da wanda yake kare wannan Qur'ani nan ko? To Allah subhanahu wataala ya taimake mu, mun kai ƙarshen suratul mursalat. Allah ya amfanar da mu kurakuran da muka, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.